Masu mu, da fatan an je an ɗan miƙe kafa a hutunmu na takaitaccen lokaci. Yanzu lokaci ne kuma da za mu tafi zaurenmu na kula da su. Ku zo mu je mu ga yadda ake kula da su. Ku biyo mu.
Assalamu alaikum jama'a. Barkamu da sake kasancewa da ku a wannan shiri namu mai suna Mu Kula da Su. Shirinmu na Mu Kula da Su shiri ne da yake tattaunawa akan matsalolin da suka shafi iyali, musamman yara ƙanana da mata da kuma al'umma baki ɗaya. A yau shirin namu zai tattauna akan matsalar bawa yara motoci ƙanana, yara matasa nake nufi kenan, a motoci da ake basu ababen hawa suna hawa kan tituna suna kaɗe jama'a. A tare da ni Fauziya D. Suleiman, yau bakin namu akwai Malam Nasir Nid da kuma Hajiya da bakonmu ta koda yaushe, Hajiya Rakiya. Salamu alaikum.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To malamai, kun ji matsalar da zamu tattauna akai yau ta bawa ƙananan yara matasa motoci wanda shekarunsu ba su kai a ce sun tuka motoci ba, shekara 18 zuwa shekara 17, wanda dai ko a doka bai kamata su tattauna ba. Malam Nasir, me zaka fara cewa akan wannan?
To, abin da zan fara cewa shine idan aka ce motoci kawai, ina ganin an takaita. Abin da ya kamata a ce ababen hawa gaba ɗaya in general, gaba ɗaya ya kama daga babur, mota, da irin waɗannan dai. Ina ganin ka ba wa yaro abin hawa yana ƙananan shekaru kamar 14, 15, 16, 17, 18 ba gata ba ne. Domin a wannan lokacin yaron ba shi da cikakken hankalin da ya kamata a ce ya tuƙa abin hawa. Bai kamata gata ko so ya sa ka ɗauki mota ka ba wa yaro ko yarinya ba. A lokacin da kake ganin ka taimake shi, a wani ɓangaren kuma kana ganin ina ganin ka cutar da shi ne. Na farko, hawan abin hawa a wajen yaro ƙanana zai haifar masa da abubuwa kamar guda uku ko huɗu ko ma biyar. Da farko dai, yaron da yake da ƙananan shekaru daga 10 zuwa 20 ba shi da nutsuwa, baya hangen nesa, sannan kuma wannan ba shi abin hawar yana tunzura shi ya aikata abin da bai kamata ba. Da farko, tuƙi akan titi na mota, ko babba ma yayi ƙari, balantana yaro.
Balantana yaro.
Kuma misali yanzu idan yaro ya hau mota ya hau titi, zan ba da misali kamar da birnin Kano. Gari ne da yake da ababen hawa, yake da cunkoson jama'a wajen mutum miliyan 10 wani abu. To idan za ka yi tuƙi a birnin Kano kawai, babba ma kai, dole sai ka sa nutsuwa, hankali da kuma lura a tuƙi. So za ga yara irin waɗannan ana ba su motoci domin zuwa makaranta ko zuwa wasu gurare na nishaɗi.
Wasu ma fati
Wasu ma fati za su je. So za ki ga yadda suke gudu akan titi, abin ya wuce ka'ida. Kana gani ya kasance yaron bai iya mota ba. Sannan baya lura, don ko lafiyarsa ma ya kamata ya kula da lafiyarsa da lafiyar al'umma. To bai kuma kula da lafiyarsa ba, balantana ta al'umma.
Balle ta Al'umma.
Kuma akasarin sa ki ga suna gudun ganganci saboda ba su san illar gudun ganganci ba. Sannan kuma bawa yaro abin hawa tun yana ƙananan shekaru yakan dadashe masa ƙwaƙwalwa. Don kullum tunaninsa yana kan wani abin hawan ne. Idan yana makaranta ma hankalinsa baya koma wajen karatu.
Baya kan karatu.
A'a, kullum burinsa shine ya ɗauki mota ya gudu. Kullum burinta ta ɗauki mota ta gudu. Burinsa ya ɗauki mota ya burge mutane. Burinta ta ɗauki mota ta burge ƙawayenta. So wannan abin yana ɗauke hankalin yaro ma kacokan daga kan karatu, ya zama hankalinsa yana wani waje gaskiya. Ina ganin wannan ba gata ba ne, ba kuma nuna ƙauna bace ga 'ya'ya.
Ba gata bane. Gaskiya. To Hajiya, a matsayin ki ke na wacce kike zama babba dattijuwa, kika san meye rayuwa, har kika kafa ƙungiya ta taimakon al'umma ma. Me kike gani a bawa yaro mota, gata ne ko kuma ya kamata a bashi ƙaramin yaro a matsayin ki na mace uwa da kuka foi ko san 'ya'ya ko?
Gaskiya, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Gaskiya ba gata bane a ce an ba yaro ƙarami babur ya hau ko kuma mota ya hau. Domin yadda dai Malam Nasir ya faɗa, haɗari ne babba a ce ka ɗauki ɗanka da bai san ko menene rayuwa ba, ka danƙa mishi wannan abu. Yaya za a ce uwa kina zaune a cikin gidanki, ki ce da safe kin tashi baki nemi yanda zaki ko a daidaita na gashi sun yalwanta a cikin gari, zaki iya taimaka a kai shi makaranta, a je a ɗauko shi ma a dawo da shi, tunda ike kina alfahari ke mai kuɗi ce, mijinki ina da kuɗi.
Wasu suna gani ai kamar gaza ne, kana da motoci 20 a gidanka kuma a ga ɗanka a daidaita sahu.
A'a, to ta nemi direba, ta nemi direba ta Ce kai ɗana makaranta lokaci ka za ka je ka ɗauko shi. Amma ba wai a ce an ba shi babur ɗin ya ja ba ko mota ya ja ya kai. Wannan baya cikin gata. Domin ke uwa da safe in kika tashi ɗin nan, Allah Allah kike gani fa cewa 'ya'yanki duk su haɗu su gama abin da za su yi su tafi makaranta. Don ke ma kin san gatansa Allah gatansa makarantar nan. Amma ai kina so su je lafiya su dawo lafiya.
Su dawo lafiya, haka ne.
Kuma kina so Allah Ubangiji ya daidaita sahunsu kuma su ci gaba su bunƙasa, ke ma ki ci daɗin, ki ci moriyar ɗa, ki ji daɗi a rayuwarki.
Gaskiya.
To me isa tun yanzu za ki sa ɗanki a cikin hatsari? Ko ma mai gidanki ya ce ɗauki mota, kai Sani ɗauki mota ka ja ka tafi makaranta, ke mai tsaya tsayin daka ki ce a'a, bari a nemi direba.
Ki ɗau ki sa ɗau mota a bashi.
Alhaji, in baka da lokaci da zaka kai su, ka bari in nemi direba a kai su makaranta, ko ni da kaina tunda ake ka koya min tuƙi, ka bari ni da kaina in kai yaran nan.
Ko ita ta kai su.
Hajiya, akwai hatsarin da aka yi a kan yaro wannan irin uwar ce ma ta bashi da motar.
Ya tafi.
Ya je hanyar Zuro ɗin nan daidai abin nan Trade Fair.
Tarfa, eh.
A daidai nan yaron nan ya kwashe yara ga abokanan shi a ciki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Haka wa'ansu suka kararraye, wa'ansu suka samu rauni sosai, wa'ansu kuma suka mutu.
Inna Gaskiya.
To da me wannan ya yi kama? Ai carelessness ita ce wannan, ita ta jawo, domin ita ta yi wannan abin, ita ta ba da makulli ma ta ce yaron ya tafi.
Gaskiya. Ya tafi.
Ai sallah ce, je ka yi abin da za ka yi ka dawo kafin abban ka ya dawo. Ba gata ta yi mishi ba.
Gaskiya.
Yanzu ta zo tana ta kuka.
Tana da na sani yaro.
Yaro gashi nan yanzu duk jikin shi gashi nan zaki gan shi ya gurgance akan wannan abu.
To kin gani akan wannan abu.
Ɗa da ike ba abin da i same shi, ina nan lafiya, ya sa ta sa gata ya zama mishi wahala.
Same shi gata ya koma wahala. Wahala.
Don haka ne ina muku shawara iyaye mata, mu ne fa da laifin nan fa. In miji ya ce ɗauki ke, ki ce a'a. Ki ce a'a, ki sa ido a kan 'ya'yanki. Tarbiyya ne, tarbiyya kuma daga gida ike fitowa fa. Ana ta ɗorawa malamai, malamai ne za su yi tarbiyya. A'a, tun daga gida fa tarbiyya ike fita tukuna a fara na waje. Domin haka wannan ɗorawa kake akan wanda kai kake yi ma 'ya'yanka a gida. Don haka ki kasance mace mai lura, mai taimako, mai tallafawa, domin ɗanki ma ya yi alfahari ya ce ai iyayena ne fa sun riƙe ni yanda ya kamata, sun ba ni shawara, amma na gaza ji, amma kuma Allah ya sa na ji daga ƙarshe kuma ya amfane ni, kuma 'ya'yana Allah ya sa ya amfane ku.
Haka ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa.
Malam Nasir, akwai wasu yaran wanda zaka ga su ba iyaye ne suke ba su mota ba. Wani yaro a gidansu an aje mota zai je ya ɗauki makulli ya tafi ba tare da sanin iyayensa ba. Su kuma wani kira zaka yi a gare su? Su ƙananan yaran ne dai za su ɗauko babur ne, wani ma na baban shi ne bai sani ba ya aje makulli, yaro ya koyi babur ɗin shi a waje sai ya je ya ɗauka ya fita.
Wato irin wannan tana faruwa a lokuta da dama. To amma duk da haka abin da zan iya cewa nan shine wani lokacin yaron dama ya gani. Akwai yaron da idan ka bashi tarbiyya tun daga asali, idan ka ajiye abu ba zai iya ɗauka ba. Ba mamaki yaron ka bashi dama ne ko ka sake shi sakaka haka, har ma in ka ajiye abu zai iya ɗauka. Irin wannan ta taɓa faruwa zan iya cewa a unguwarmu. Akwai wani yaro ranar sallah kamar shekara 2 da suka wuce ko 3 haka. Babansa ya tafi umara, ya ɗauki mota wai zai je Tigane ko Garko ne?
Subhanallah.
So bai iya mota ba. Yaron bai fi shekara 18 ba, kuma ya ɗiba abokansa guda 3 suka tafi a mota.
Inna lillahi.
Irin ɗaukar motar nan ba a ma sani ba.
Ayya.
Ya ɗauki motarsa, ya ɗauki motar nan suka tafi doguwar tafiya irin wannan.
Eh.
So a hanya akwai ƙauyuka da suke kan hanyar inda za shi. Ana bikin sallah, yara 'yan mata ƙanana ba su fi shekara 11, 8, 9 ba. To ya ga yaran za su tsallaka titi, ya gani amma ya kasa controlling ɗin kansa, sai da ya kwashe yaran nan wajen su 6.
Eh. To daman ba iya mota yayi ba.
Bai iya ba. So kaga wannan ganganci ne da bai kamata a ce an bar mutum ya aikata shi ba.
Gaskiya.
Sannan kuma iyaye abin da ya kamata su lura shine yara fa kamar mutum ne da yake kiwon dabbobi. Daga zarar da ka haifi yaro, to dole ka rinƙa kula da tarbiyyarsa da duk wani abu da zai yi. Sannan kuma lokacin da yaro ya kai shekara 10, 11, 12, waɗannan shekaru ne na hatsari. Dole ka sa yaro ido akan yaron, dole ka kula da me yake yi, dole ka kula da su waye abokansa.
Gaskiya.
Idan mutum ya ƙyale yaronsa a wannan shekarun, to da wuri zai lalace. Da haka shekaru ne na lalacewar yara, to bai kamata ka ɗauki abin da zai taimaka ya lalata su ba.
Gaskiya.
Kuma a addini ganganci haramun ne. Dan addini ya hana ka yi abin da ganganci ne wanda zai cutar da kai. Da haka bawa yaro mota a wannan shekarun ko kuma ya ɗauka ya amfani da ita Ganganci ne. Allah kuma ya hana ganganci.
Gaskiya.
Idan yaron ka ɗan shekara 15 ɗauki mota ya buge mutane, to wannan ganganci ne. Gangancin nan kuma zai koma ga yaron ga kuma uban. Ranar lahira Allah zai tambaye ka, zai tambayi uwa da uba ya suka kula da yaron nan wannan shekarun. So da haka kai tsaye ya kamata iyaye da kuma waɗanda suke da iko akan yara su kula da irin waɗannan abubuwan. Ganganci a musulunci haramun ne. Dan ba ka ce kawai a'a Allah ne ya kaddara yaron nan zai buge mutane ba. A'a, shi fa Allah bai san Allah ne kai ganganci tun saboda yaron nan shi ya baka kula da shi.
Gaskiya. Bai isa ka ya ɗau motar nan ba ka bashi.
Me ɗauka eh eh yanzu kaddara.
Ka bar shi.
Akwai ban katse ka ba Malam Nasir, bara mu koma ga Hajiya. Hajiya, akwai wanda za ki ga wani lokaci akan ba su mota sai su tafi bariki. Za ta ga yaro shekara 18, shekara 20 a bariki, wani ya koyi shan giya, wani ya haɗu da abokai, wani la shiryayye ne daga sanda mahaifan suka bashi mota zai haɗu da abokai, ɗau zo ka raka ni guri kaza.
Gaskiya,
Wani daga haika yake lalacewa. Me zaki ce akan wannan matsala kuma?
gaskiya. Ai wannan babban matsala ne. Tun da ike an ce tun yaro ina ƙarami ya kamata ka tarbiyyantar da shi yadda kake so da ya zama, kuma kana mai addu'a Allah, kuma Allah ya ce ka yi addu'a yanzu na ansa. Don haka iyaye, ni dai ina so in ba ku shawara ne akan abubuwan da kuke yi da ike ku da kanku ke jawo wa kanku wannan matsala, kuma ya zo ya gagare ku, ku zo ku ce wai Allah ya yi muku ba daidai ba. A'a, Allah fa kullum daidai ike mana, kuma Allah ya ajiye mu, ya ba mu tarbiyya, ya ba mu littafin nan mai albarka Kur'ani, ya ce ku bi, ku bi, ku bi.
Yaro ƙarami ya zama
Da kuna bi, kuna bin duk abubuwa da ike rubuce a nan yadda za ka tarbiyyantar da ɗanka har ya girma, wallahi mutumin ƙwarai zai zama. To ina muku shawara ku taimaka wa 'ya'yanku. Kun san cewa hawa motar nan ba su makulli su ja, ko ka ba yaron ka ma babur ya ja a shekarun da bai kamata ba, bai kamata a yi ba.
bayan ya kaɗe al'umma zai cutar da rayuwar shi.
Domin 'ya'yan nan zai cutar da, kuma suna da wani abu.
Wani daga nan
'Ya'yanmu ga girman kai, ga nunawa, ai babana mai kuɗi ne, ah na ji daɗin baba, ku zo ni zan sa kuɗi a aljihu, a je su za su siyi giyan ma, za su siyi abubuwa na shaye-shaye, a je a lallace.
wane ne a je a lalace. To kin ga in ba motar
Me isa ake wannan? Daga wannan wani kuma zai gani a nan fa zai kawo nashi gudunmawan. A haka kaga suke bunƙasa su gagari jama'a.
gaskiya su gagari iya.
Don haka kin gani uwa uba mu muke jawo wa wannan, mu yi wa kanmu faɗa, mu yi tarbiyya wanda i kamata. Allah ya rubuta mana fa da muna bi fa da a yau ba mu samu matsalar komai ba. Ina gaya muku, da muna bin Kur'anin nan daki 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 yanda aka ajiye abu, amma mu ba za me isa ba ma bi. Ina bani mamaki, ni ma da kaina wani lokaci na zauna ne kuma ba ma irin tunanin mu je baya mu dubi me muka yi da bai yi kyau ba a baya, me za mu yi nan gaba da zai gyara mu ya gyara iyalinmu. Mu manya irinmu haka nan, haka ya kamata mu dubi baya, mu waiga baya, me ya faru ne a baya, to yaya muke so abubuwa ya kasance a yanzu, me Kur'ani kuma mu dinga ko da yaushe muna kasancewa mai duba Kur'ani muna aiki da shi. To a hakan nan fa za mu samu gaci, kuma haka za mu koya wa 'ya'yanmu. To
To
Wato a magana Hajiya,
ina roƙa Allah ya sa mu dace.
ga
ya kamata idan ya zama wajibi ma sai yaron nan ya yi tuƙi. Ai akwai dokokin tuƙi.
da ya kamata
Gaskiya,
Eh, kamata yayi idan kana so yaron nan sai ya tuƙi lalle. Akwai makarantu na koyon tuƙi da ya kamata a sa yaro.
da ya kamata a kai shi
A ƙasashen duniya gaskiya ba a yin tuƙi kai tsaye haka. Kawai yaron
gaskiya,
sai an koyar da
ka ka ɗauki direba a unguwa ya koya masa tuƙi. A'a, ba a yi. Ƙasashen da suka ci gaba ana kai yaro makarantar koyon tuƙi ne. Za su fara kula da tunaninsa da hangen nesansa da kuma ƙwaƙwalwarsa.
da hangen nesansa.
gaskiya.
Su ga yaron nan ya kamata a ce ya tuƙi ko a'a ya kamata a ƙara masa shekaru.
To mun dai koro bayani amma lokaci ya cin mana.
Eh, eh, eh,
Ba lokaci da ya kamata a ce mun ci gaba da wannan tattaunawa, sai dai ko a shiri na gaba wanda za mu ɗora saboda matsala tana da faɗi ta ba wa yara motoci.
mm.
Malam Nasir, insha Allah za mu ƙara gayyatar ka a wani shiri domin ƙara faɗaɗa wannan matsala ta ba wa ƙananan yara motoci.
To Allah.
Jama'a masu kallon mu, duka duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu. Muna fatan ya gamsar da ku, kuma sannan muna fata iyaye mata za su dinga ƙoƙarin bibiyar wannan shiri namu saboda yana da matuƙar muhimmanci ga iyali su saurari wannan shirin namu. A madadin ni kaina Fauziya D. Suleiman da kuma baƙin mu
Nasir Ibrahim Umar.
da
Hajiya Rakiya Ladi Musa daga Karkasara.
to nake ce assalamu alaikum, mu sake saduwa a wani shiri insha Allah.
Masu kallo, barkanku da dawowa, ko in ce barkanmu da dawowa daga filinmu na kula da su. A kullum mata ba ma tsira inda aka ce magana ce ta gida, Iyali ne, kula da miji, kula da 'ya'ya. Don haka sai mu ƙara ɗaura damtse kan tarbiyyar 'ya'yanmu, don ba wanda za a zaga in ɗaya rashin tarbiyya sai dai uwa. Yanzu sai mu tattaki zuwa filinmu na sana'o'inmu, sai mu je mu ga yau kuma wace sana'a ce muka ɗauko muku. Ku kasance tare da mu.
Wannan sana'a tamu ta dukanci sana'a ce mai sirri. In dai jama'a za su taru, to da wuya a rasa baduko, tun daga kan mai gyaran takalmi ko rufin laya ko guru da sauransu. Tun daga nan ita ce ƙaramin mataki. Kuma sana'a ce mai tarihi tun ma kafin zuwan musulunci, tunda duk inda mutum yake zaki ga zai yi takalmi ko zai yi rataya jaka tun daga kan farauta ya zo ya amfani da fata da sauransu. Mukan siyarwa da 'yan trader ko kuma in Allah ya taimake mu gwamnati ma takan siya a hannunmu in za ta kyauta da shi, ko kuma baƙi masu zuwa su siya a hannunmu. Ƙalubalenta rashin ciniki, rashin zuwan baƙi, inda duk baƙo in ya zo zai sha'awar ya siya ya tafi da shi ƙasarsu. Wannan abu ne ko rashin baƙi da ya kewaye duniya, rashin yawon baƙi. Da baƙi suna zuwa za ki ga abubuwa ana ta zuwa tun ma kan a haife mu, saboda ni gadarta ne wajen mahaifinmu. Tun kafin a haife mu muke zuwa nan, Turawa suna zuwa da nan su sai kaya a nan sora. To rashin shigowar baƙi shi ya ja abin ya ƙasa. Da farko wannan in muka siya, in muka siyo fatar, za mu zo mu shata wannan fari kenan, fara kenan, mu shata wannan brown, wannan kofi ce. To in muka shata kowanne da magwajinta, sannan za a zo a ɗora wannan, a ɗora wannan, a ɗora wannan, sannan a kai wa tela ya ɗinke. Ko mu sa wannan mu ratsa wannan saboda ya zama kamar shi ne maɗaurin fatar kowanne. Don aka haɗa sannan kuma sai mu samu a nan a haye wannan ɗin. Bayan mun shafa a ɗaɗɗora nan sannan a haɗa shi saboda ibadar za mai kyau.
Masoya Arewa 24, barkamu da dawowa daga filinmu na sana'o'inmu. Ni dai fata nake baku ba Aliyu Bala kunya don yana ta kawo muku sana'o'i, da fatan ana duddubawa don a dace da wadda za a ci riba. Yanzu sai mu lallaba mu je ɗan hutun takaitaccen lokaci, sai dai me ku riga ni dawowa don abin da zan kawo muku gaba ba za ku so a baku labari ba. Sai mun dawo.